Malam Shafi'u, salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam Shafi'u.
Da yake?
Eh.
To, amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da lokaci.
Lokaci alhamdulillah.
To Malam Shafi'u, gashi shekarunka ya ɗan jaya.
Ya wuce jayawa, sun tafi.
To Malam Shafi'u, ga kuma yanayin da muka samu kanmu a ciki. Gashi Muhammadu Buhari yana cewa zai zarce. To ku a mazauninku da kuka samu shekaru da yawa, aƙalla za ka iya kai shekara 80. Ku da kuka ga jiya kuka ga yau. To me kuka hango kan alherin komawan Buhari? Ko akwai rashin amfani ko akwai alheri cikin komawan shi?
Mu dai yanzu banda muna ganin kamar da mun aje wani abu a lahira, tafiya lahira shine fi sauƙi.
Subhanallah.
A yanzu dai halin da gaske yanzu a ce na ɗan tanaji wani abu. Ina da shi, ina tabbata ina shi a lahira. To wannan zaman ya ishe ni.
Subhanallah.
To amma ɗan zulumin da nake, yan tsiyoyi da muka yi ba mu sani ba ko an yafe, amma da wannan kusan da lafiya duk kusan zaman ɗaya ne.
Subhanallah. To yanzu gashi Atiku yana da kyauta. An ce shi yana kamar Lailatul Qadr ne. Yana rabar da arzikinsa gwargwadon hali ga talakawa. Wanda talaka na sare da cewa inda zai samu mulkin ƙasar nan, to kila a ɗan samu wani sauƙi. Me kuke hango abin akan yadda alherin Atiku ya bayyana a duniya da abin da yake wanzarwa a cikin rayuwarsa na duniya?
To Allah shi alheri da mu ambatacce ne a wurin Allah tun azal la yazalu.
Haka.
Wato mai taimakon gaje dai bai ganin halaka.
Haka ne.
Ko kuma duk halin da kake ciki na duniya ka bullo da alheri har gurin Allah kana da kwarjini.
Gaskiya ne.
Kuma ba wanda ce ba zai ma addu'a ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To alhamdulillahi. To shi dai yanzu dai Buhari jama'a na kallon dai ya tsaya shekara 4n nan kada ya ci gaba. To ku a mazaunin ku na dattijai kuna ganin tsayawan shine yafi?
A'a, mu a matsayin mu yanzu Alhaji, in mun samu yadda muke so. Wato yau wace rana?
Yau muna Monday.
To daga yau a sauka.
Daga yau.
Daga yau kuma kada ƙara koma.
Kare ka kai ci gaba da mulki.
A kan har abada.
Kan ma ka A dan samu saki.
Mu samu mu dan saki. To ai Alhaji ko ibada ce dungulawa kawai muke, amma ba mu san inda take zuwa ba.
Subhanallah. Wato yanzu da zama da zai ba har zai ji shawarar mutane da yau man da kai ƙara ci gaba.
Wala ayo sai ya sauka. Kuma a shafe sunan shi.
A shafe sunan shi a doron duniya. To gashi kuma kasan ku kai baka tsine ne.
Eh, kasan mutum Alhaji ita ai wanda ke son kalala.